Yayin da yawaitar sauyin jam'iyyun siyasa ke ci gaba da haifar da rudani da cece-kuce a Najeriya, masana harkokin siyasar ƙasar sun bayyana yawan sauyin shekar a matsayin wata kasuwar buƙata ce da ke ci a yanzu. Guda daga cikin masu sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, Kwamar Gambo Dital, ne ya bayyana haka yayin da yake tsokaci dangane da komawar Gwamna Abba Kabir Yusuf tsagin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya koma tsagin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, abin da ya haifar da cece kuce a faɗin jihar.
Ita siyasa, ina so mutane su sani cewa ita ƙazamar miya ce. Idan za a kau da ita, dole ne sai an sa hannu da yawa. Abin da yake faruwa a yanayi yanzu, duk kasuwar buƙata ce. Ba wanda yake yin siyasa saboda addini ko kuma saboda wai wani abu nasa, a'a, yana yi ne saboda ya cimma wata buƙata tasa. Amma duk wannan abun bai wuce neman mulki ne yake sa ake canza jam'iyya ba. Musamman shi Abba Kabir Yusuf ya canza ne saboda yana ganin cewa idan ya haƙura a jam'iyyar ANPP tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ba zai iya kai bantansa ba a zagaye na biyu. Haka kuma shi Yusuf Gawuna, idan ya ci gaba da biyayya a jam'iyyar APC, ba mamaki ba lalle ba ne a bashi takarar kujerar gwamna, saboda Abba Kabir Yusuf shi aka yi wa alƙawari, shi yasa shi kuma ya canza ya dawo haka. Amma dai abin jira a gani shine duk irin waɗannan fashin baƙi da muke na siyasa, ba za mu iya tabbatar da zahirin menene ainihin siyasar ba sai lokacin da aka gama duk wani convention na jam'iyyun nan guda 27 na Najeriya da kuma an gama primary election na jam'iyyu. Domin ba mamaki mutum ma zai iya tafiya, idan an yi primary election ɗin ya iya dawowa gidansa na ainihi, saboda duk wannan abun, tunda duk abin da ya baka mamaki wata rana sai ya baka tsoro. To shi yasa muke ganin wannan abun da suke yi wata kasuwa ce ta buƙata ta kansu, ba wai don al'umma ba. Ba yanda za a yi mutane ƙwansu da ƙwarƙwatansu da lokacinsu su zo su kaɗa ma ƙuri'a a cikin wannan jam'iyyar, amma lokacin da za ka bar jam'iyyar ba shawararsu ba komai, sai dai ka nemo waɗansu hadimanka kawai ku shawara ku kulle ƙofa da su, kawai sai dai a waye gari cikin ƙanƙanin lokaci ka ce ka bari. Shi yasa kullum muke ƙalubalantar ita hukumar zaɓe ta INEC, ya kamata a ce ta fito da waɗansu dokoki waɗanda za a riƙa hukunta irin waɗannan mutane, ko kuma ana sa musu takunkumi na hana su takara. Duk mutumin da ya ci zaɓe a jam'iyyar da yake, to ya zauna, sai dai idan zai canza jam'iyya sai an gama zaɓe tukun, a lokacin sai a canza jam'iyya, a ba da wa'adi na yanda aka yi, kamar yanda aka yi a jamhuriya ta biyu lokacin da hukumar zaɓe ta FEDECO, sai ka yi wata 6 kenan ba kujera tukun za ka tafi takara. To wannan abin shine ƙalubale da muke gani cewa dole ne a harkar dimokuraɗiyya ta Najeriya, ita gwamnatin Najeriya sai ta yi gyara kamar yadda aka yi INEC reforms ɗin nan. Wannan dokokin zaɓen, ba wata doka wacce take hukunta, ko kuma su kansu jam'iyyun da 'yan takara suke fitowa daga cikinsu ba su da wani manifesto, wato wani tsari wanda za su iya kai mutum ƙara kotu ya ci amanar jam'iyya akan an zaɓe shi a wannan kujerar ya koma. Yanzu ka duba yadda gwamnoni suke komawa jam'iyyar shugaban ƙasa.